Alaikum. Bahaushe yana cewa cin danko har da su kaza. Ina so zan yi tsokaci akan wani live session da na gani jiya wanda aka yi akan wannan baiwar Allah Husaina, matan Seaman Abbas, tare da abin da ya faru da tsakaninta da mijinta. Wato akwai wasu irin mutane wanda su a rayuwarsu gabaki ɗaya kullum negativity shine a cikin zuciyarsu. Kowane al'amari ne zai taso, su mummunan fata suke yi wa wannan al'amarin. Domin a wannan live session ɗin wata kira take, "Ai dama na faɗa, ai dama na faɗa." To me kika faɗa? Ba abin da kika faɗa. Yadda ka san kamar tana ƙoƙarin proving cewa kamar wani dama wani ilhama ne Allah ta'ala ya mata, dama na faɗa na ce za a zo haka. Abin da nake so mu fahimta a nan shine ita rayuwa kowa da halinsa, kowa da mu'amalarsa, yanda yake da ɗabi'arsa kake mu'amalarsa. Batun cewa ƙila wannan abu da ya shiga tsakanin Usaina da mijinta, a matsayinki na matar aure, a matsayinki na wanda kike ƙoƙarin yin aure, wallahi kar ki sake wannan ya kashe miki gwiwa wurin ƙaunatan abokin zamanki da kuma tausayinsa da mai da matsalar shi ta zama matsalarki, domin umarnin Allah Subhanahu wa ta'ala ne. Allah ta'ala ya yi umarni da a kyautata, kuma wannan yana ɗaya daga cikin kyautata wannan. Da most important thing abin da wannan zai ƙara haskaka mana shine duk abin da za ka yi wa mutum a duniya ya zamto manufarka ta farko Allah ka nufa. Wallahi in ka samu wannan ka ci riba duniya da lahira. Domin idan ka ce dama za ka yi wa mutum wai abu ne wai don ya saka maka, you be disappointed. Ɗabi'a ce ta mutum dama wannan. Wannan yana ƙara koya mana cewa duk abin da za ka yi, ka yi wa mutum don Allah. Ko da daga baya ko me ya maka, wallahi baka faɗi ba, ka ci riba. Ka ci riba. Saboda haka mata, kar ku bari wasu 'yan iskan mata wanda ba su san kansu ba, wanda ba su san ma rayuwa ina ta dosa ba, wai su zamto su ne za su dinga ɗora ku akan cewa ai namiji ba abin tausayi ba ne, namiji ba za ki shiga cikin, a'a. Ki nufi Ubangiji, umarni ne na Allah da manzansa. Kamar yadda namiji shi ma ya tausaya wa matarsa, ya mai da matsalar matarsa ta zama matsalarsa. Saboda haka wannan umarni ne ga umarnin Allah da manzansa ne ga namiji, ga mace. Kuma duk wanda ya yi haka da neman yardar Allah, ya nufi Allah, wallahi Allah ba zai tozartar da shi ba. Inda za ka samu tozarcin shi ne in baka nemi yardar Ubangiji ba. To dama shi ɗan adam haka yake. In ka ce kayi ne don ya yaba maka ko don ka sami yardarsa ko wani a makamancin haka, ka ɓaras kuma you be disappointed. Saboda haka mu ɗauki wannan darasin kuma mu fuskanci rayuwa, kowa da yanayinsa, kowa da mu'amalarsa, kowa da tarbiyyarsa. In yau ka haɗu da mutum 100 suka yi maka butulci a rayuwa, ba adalcin rayuwa ba ne ka ce wa mutane gabaki ɗaya sun zama butulu. Wannan mutane 100n su za ka hukunta su da wannan abu. In ka hukunta waɗanda ba waɗannan ba, to ka ɗauki alhakinsu kuma ba tsari ba ne na addini. Saboda haka kar ku bari wasu mutanen banza su zo su misleading ɗinku, kuma halacci wani abu ne wanda addini ma ya yarda da wannan. Duk wanda ya kyautata maka, ka yi ƙoƙarin ka kyautata masa. Kai, addini cewa yayi wanda ya munana maka ma ka kyautata masa, ballantana wanda ya kyautata maka. Allah ta'ala dai ya ba mu abokan zama na gari. Allah ta'ala kuma ya ba mu ikon appreciating kowane irin kyautatawa aka yi mana. Allah ya ba mu ikon kyautatawa wanda suka kyautata mana. Allah ta'ala ya ba mu ikon kyautatawa wanda suka munana mana ma. Allah ta'ala ya mana jagora. Allah ta'ala ya ba mu nasara. Allah ta'ala ya shige mana gaba a cikin al'amuranmu gaba ki ɗaya.